Ramin ƙarya aka ce wai ƙwararre ne. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa salatu wa salamu ala nabiyil karim Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa zurriyyatihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan sako ne na musamman daga cibiyar bayar da magungunan musulunci da na gargajiya, wato Magani a Gonar Yaro, daga bakina ƙaramin almajirin almajirinku Abdurrashid Adam Ahmad, wanda aka fi sani da Ɗan Baiwa. Yau zan yi kira ne tare da fallasa ga miyagun malamai masu sai da magunguna da sunan magungunan musulunci, da kuma waɗanda suke yin algus a harkar magungunan musulunci. Wannan sana'a sana'a ce mai albarka, sana'a ce wacce already annabawa da mutanen kirki suka wanzar da ita a ban ƙasa. Amma yau sai gashi wasu malamai ko wasu mutane 'yan kasuwa marasa tsoron Allah suna ta gurɓata sana'ar ta hanyar sanya shubuhohi da ƙarerai don biyan buƙatar kansu, ba damuwarsu mara lafiya buƙatar su ya biya ba. Wallahi azim, idan likita na musulunci ya tsaya akan gaskiya, ya gudanar da sana'arsa bisa gaskiya, wallahi zai iya canja akalar kafirci zuwa ga musulunci. A takaicen takaitawa, yau zan kawo mana wani ɗan ƙaramin misali ne daga cikin abubuwan da suke faruwa a harkar magungunan musulunci. Yau zan yi bayani ne akan wata itaciya ko bishiya wanda ake ce mata khustul hindi. Wannan itaciya ana samunta a ƙasar Indiya. Tana da hadisi guda a cikin Tubbun Nabawi, sannan akwai littattafai da dama da aka kawo bayanansu na musulunci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce itaciyar wannan bishiya, ita wannan bishiya a ce akwai ta a gari, sheɓanin aljanu masu cutarwa ba sa iya wucewa ta garin. Kasancewar bishiyar kawai a garin, hanyar wucewa kaɗai ba za su iya wucewa ba su waɗannan sheɓanin aljanun. To ina tsammanin kuma ga wanda ya yi amfani da ita a jikinsa, shin sheɓanin aljani zai iya cutar da shi? Ba zai iya cutar da shi ba, in dai har itacen bishiyar khustul hindin ya samu. Yau abin haushi, abin kunya, abin da yake faruwa a shagunan Islamic chemist. Za ka je shagon Islamic chemist ka samu mai Islamic chemist, itacen khustul hindin ma wani bai taɓa ganinsa ba, bai taɓa gani ba, yaya bishiyar take bai sani ba, kuma gashi ya zo ya zama wakili na likitanci a musulunci, yana sayar da ɓarna ba tare da ya sani ba. Me ɓarna? Yanzu misali, wannan shine garin khustul hindi na ƙarya da masu magungunan musulunci a kasuwanni Kano, Kurmi da sauran wurare a Najeriya, Sokoto, Gombe, Yola, Kaduna da dukkan sauran jihohin nan na arewa suke sai da shi a matsayin khustul hindi. Za ka gan shi farin gari ne yadda ka san garin masara ko dusar masara, yana da yaji a hanci, shi ne kuma na ƙaryar. Ga misalinsa, za a gan shi, ana buɗe shi za ga ka kama atishawa. To jama'a, wannan ba shine khustul hindi ba, wannan bishiyar sanya ce, bishiyar sanya ce, ƙarya ne, ba shine khustul hindi ba, ba shine khustul hindi ba. Ga asalin itacen khustul hindi, wannan shine asalin itacen khustul hindi, gashi kamar haka, gashi nan. Wannan shine asalin bishiyar itacen khustul hindi. Kun ga wannan garin, da ku gan shi fari. Yanzu wannan icen ka daka shi zai yi fari? Ba zai yi fari ba. Kuma itacen khustul hindi bai da yaji, shi yana warin bunsuru. In ka shanshana a hanci, in dai ka san wannan dabbar bunsuru, to da ka ji shi yana dan warin bunsuru. Sannan in ka niƙa shi baya nukuwa gaba ɗaya, duk yadda ka kai ga niƙa shi sai ya yi ƙura-ƙura. Wannan itace yana da matuƙar mahimmanci, yana karya sihiri, yana maganin ciwon kai kowane iri, yana maganin hawan jini, yana korar sheɓanin aljanu, yana shaƙe aljani tare da fatattake dukkan matsalar da ke aljani ke haddasawa a jikin ɗan adam. Ana amfani da shi kamar yanzu wannan za a iya sakawa a randa a zuba ruwa, ruwan ya zama na sha, a shekara ana sha, in ya ƙare a ƙara ruwa, aljani ma bai iya zuwa gidan. To mutum ya zo neman khustul hindi, ka ɗau garin banza ka bashi a madadin wanda annabi ya faɗa.
Ya je ya yi bai ga abin da hadisin ya faɗa ba, ka saka masa shakku a cikin zuciyarsa. Na farko ka samar shakku akan wancan hadisin, ka samar shakku kuma akan wannan itace, sannan ka samar shakku akan malaman da suka bada fatawa akan shi wannan itace. Saboda haka jama'a, ina kira ga dukkan wanda ya san yana sai da magungunan musulunci ya yi gaskiya, kar ya dai sai da abin da ya san bai da sani a kansa ko bai da ilimi a kansa. Wannan shine misali na farko. Sai misali na biyu da zan ƙara bayarwa game da wannan itaciya ta hidal. Gashi shi ma na ƙarya da suke sai da wani gari, za a gan shi gashi sun rubuta hidal a jiki, ga kwalin. Ta iya yiwuwa wani kamfani su ma za su iya kwalin su ko da ba kalan wannan ba, amma ku sani ga irin garin da suke bayarwa, garin makari, bishiyan makari. Gashi nan za a gan shi ja mai duhu, maru kolo, gashi nan yadda yake. Bishiyan makari ita suke niƙawa su zuba su ce shine garin hidal, kuma ƙarya ne, ba shine garin hidal ba. Garin hidal ko kuma ga yadda hidal yake a taƙaice, ga yadda yake shi, hasali ma shi brown brown, yellow yellow haka yake, ruwan ƙasa ƙasa, rawaya rawaya. Wannan shine itacen hidal. Kuma in an niƙa shi, shi ma baya nukuwa ya yi gari. Duk yadda ka niƙa shi ba zai yi gari kamar hakan nan ba, har yana ba da ƙura, baya haka. Saboda haka wannan shine asalin hidal. Jama'a, ana samun wannan hidal Saudiya, Egypt, Sudan, Ethiopia da sauran ƙasashe. Don haka wannan garin da suke sayarwa na ƙarya ne, ba shine garin hidal ba jama'a. Asalin garin hidal ga kamanninsa. Wannan cibiya za ta ci gaba da koro muku asalin ingantattun magunguna na musulunci. Wayannan magunguna da ake packaging ake sayar muku na ƙarya ne majoratinsu. Saboda haka za mu ci gaba da fallasa ga duk wani wanda yake kawo ha'inci a magungunan musulunci. Wannan saƙo yana zuwa muku daga cibiyar bayar da magungunan musulunci da gargajiya ta Magani a Gonar Yaro, wanda take nan Abuja, DADA Afiyawe Road, opposite police station, shop number 5, Alkwandawi Plaza. Domin neman ƙarin bayani ko tambaya akan kowace irin cuta, ana iya tuntuɓar mu ta lambar waya kamar haka: 080 6060 6050. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.